Ga yanda za a yi ka biya kuɗi da dola ka siyo kaya daga China zuwa Najeriya. So mun yi part 1, part 2, part 3, wannan part 4 ne. Za mu yi amfani da wannan damar mu nuna muku yadda za ku biya kuɗi a kawo muku wannan kayan daga China zuwa Najeriya. So yanda za a yi shine za mu yi amfani da wani dollar account. So you need dollar account kafin ka iya sayan kaya a koma ina ne a Najeriya a kawo maka, in dai abin ya shafi dola ne. So dole ne ka nemi wani dollar account. Za mu yi amfani da wani coin profile. So yana bio ɗina, ka je ka danna bio ɗina, za ka kalli link ɗin, sai ka yi register, ka yi verify account naka. Zan yi bidiyo yadda ake verification ɗin. So bayan ka yi verify account naka, za su baka dollar account. Za ka yi activation ɗin wallet naka har ka fara aiki da shi. So bayan ka shiga, sai ka kalli yadda yanzu za ka yi amfani da shi wajen biyan kuɗi ta dola ɗin.
Bayan ka kalli part 1, part 2, part 3 na bidiyo namu, ka san yadda ake bincike akan kaya kafin a siya. Ka zo ka kayi odar sa, zan siya wannan fulan ɗin na zo saman nan, so har da wannan goggle ɗin. Zan biya dala 4 da kuma point sixty wani abu, kusan wanda ya kama 3,000 da wani abu. So a dollar account ɗina a yanzun nan bai wuce dala 3 ba. So bari mu kalli yadda ake funding ɗin kuɗi. So za ka zo ka nan gurin, sai ka zo ka nan inda aka sa ka yi verify ɗin account naka na coin profile, add money. Sai ka zo ka nan ka sa Gmail naka, ka sa a me yake da suna BVN naka, komai nan take zai yi maka aiki. Ok, za mu danna fund, create a voucher. So at least minimum ba a sa sama da 5,000 ne. In ka danna nan da aka ce next, za a baka account number. In ka danna make payment, za a baka account number wanda za ka tura kuɗin. Ok, bayan ka je ka tura kuɗin, nan take take za su ma converting to dollar. Sai ka dawo. So za mu yi payment. Zan cire wannan Google ɗin, ba na son shi. Zan danna nan inda aka ce check out. Zan danna nan inda aka ce check out. Ka kula da sama saman nan gurin. So za ka kalli address naka, sai ka sa a nan gurin, ka yi add address idan baka da address. So a nan gurin akwai alamar ATM, sai ka danna. Waɗannan duk sun yi expire, ba na aiki da su a yanzu. So na taɓa biya da ATM ɗina ma. Zan danna add new. Ok, za mu koma ciki, sai mu danna show. A nan gurin aka ga wani guri inda aka ce show. Za ka kalli details na bankin ka, ko in ce na ATM naka, ka yi copy wannan card number ɗin. Ok guys, bayan ka sa komai da komai, sai ka danna nan inda aka ce save. So a yanzu za su cire kuɗin nan take a cikin AliExpress naka. Sai ka danna nan inda aka ce pay. Ok guys, wait. So ok, so a yanzu za a yi amfani da address naka.